الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wannan sura ce a cikin Alkur'ani mai ayoyi guda uku. Hakika wannan surar, ko da ku ta zama 'yar gajeriya a gurin ayoyi, 'yar takaitacciya, makafi ɗinta ma ƙarshe-ƙarshen ayar wal asr aya ɗaya, innal insana lafi khusr, wannan mafasil da maqati su ma ga su 'yan gajajjeru, amma fa surar tana da girman ma'ana, tana da girman ma'ana. Sannan kuma surar tana da cikar fasaha da isarwa da kama zuciya, da kuma idan aka yi aiki da ita an tsira. Malaman tafsiri, al-Imam Ibn Kathir, al-Imam Tabari da al-Imam Al-Qurtubi da dukkan malaman tafsiri mafi yawansu sun ambaci wannan maganar cewar Amr ibn al-As ya taɓa kai ziyara ta bakunta a gurin Musailamatul Kazzab, wanda yake da'awar shi ma ana masa wahayi. Sanda ya kai wannan ziyarar bayan an aiko manzon Allah ne, an fara sako masa da wahayi. Sannan kuma shi Amru lokacin bai musulunta ba. Sai Musailama ya ce wa Amru da irin izgilanci, ma za unzila ala sahibikum fi hadhihi almudda? To a wannan dan lokacin kuma me aka saukar wa abokin naku? Yana nufin manzon Allah. Sai shi kuma Amru ya ce, ai jiya an saukan masa da wata sura wajizatun baligha, yar takaitacciya, amma fa ta kai duk yadda ta kai gurin isar da kowanne irin saƙo. Musailamatul Kazzab ya ce wa Amr ibn al-As, wa ma hiya, wata sura ce? Amr ibn al-As yana kafirinsa lokacin bai musulunta ba, amma ya riƙe ta. Yace wal asr innal insana lafi khusr har izuwa ƙarshe. Yana gama karanta ta, wancan makaryacin mai da'awar annabta fa fakkara unaiha, ya jugum, ya ta tunani cikin ya zai kago nasa shi ma ya kwatanta, ya ce an masa wahayi, ya zuko ƙarya. Sannan ya ce wa qad unzila alayya mithluha, ni ma da ka ganni nan fa an saukan min da irinta. Yana ƙarya. Amru ya ce to kai kuma mu ji taka. Shi kuma ya ce ya wabaru ya wabar, wai dan waccan ta ƙare da rara, wal asar khusr sabar, shi ma bari ya kawo rara. Sai ya fara ya wabaru ya wabar. Wabar fa wata dabba ce bata kai dungun zomo ba ma, tana da dogon kunnuwa, sannan kuma tana da ƙirji a gaba. Ya fara ya wabar ya wabar, inna ma anti udnani wa sadar, wai ya wannan dabbar, ya wannan dabbar, ke kunnuwa ce doguwa da ƙirji kawai, duk shauran jikinki a shamula yake. Wai shi ma jiya aka saukan mar. Amru da yake jin sa kawai sai ya ce Amru kai fatara, ya ka ganawa? Amru ya ce wallahi kai kanka ka san ni na san kai makaryaci ne, kafiri ya karyata kafiri. To surar ta tattauna abubuwa, wannan suratul asr ta tabbatar da asara, cikakkiyar asara ga duk wani mutum ba wariya, duk wanda ya kafircewa Allah, ya fito na fito ga da'a da Allah. Sai kuma surar ta togace asarar waɗansu mutane bata shafe su ba, ahlul imani wal amalus salih, masu yin kuma wasiya da gaskiya da wasiya da haƙuri. Ya bayan Allah, wannan surar fa tana da girman matsayi, tana da zurfin abin da ta tattaro. Content ɗinta content ne mai yawan amfani ga wanda amma fa ya tadabburi kuma ya yi aiki da abin da yake cikinta. Tunda ya kawo Qur'ani yanzu haddace shi ake ta yi, in dai cin masabaka ne ana ci sosai, haddace shi ake ta yi. To dan matsalar shine zaka ga surar da ta tattaro 'yan ayoyi kaɗan ma kuma ta tattaro aiki ba nazari kawai ba, sai kaga kuma rashin tarbiyya kuma yana ƙara yaɗuwa, kuma haddace Qur'ani ake amma rashin tarbiyya ƙara yaɗuwa yake abubuwa. Kaga wannan yana gwada mana ba ma yin tadabburi da aiki da abin da muke yawan nazari muna haddacewa. Da ana yi da tarbiyya ta ƙara sama. To salafu na salih na ƙwarai, magabata na ƙwarai sun riski girmanta har ya zama Abi Madina Addarimi, wannan yana da suhuba, yake cewa mutum biyu a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai sun haɗu to ba za su rabu ba har sai ɗaya ya karanta wa ɗaya suratul asr, kamar yi masa wa'azi da ita. In mutum biyu sun haɗu kan su rabu, ɗaya sai ya karanta ɗaya wal asr innal insana lafi khusr har zuwa ƙarshe, ya tunatar da shi dan ya ƙara zage dantse gurin aiki na gari da imani da Allah. Al-Imam Shafi'i ko Muhammad bin Idris, Allah ya musu rahama, ya ce law tadabbara nasu hadhihi surata, da mutane za su tintintini me ke cikin suratul asr, Lawasi'atuhum, ta ishe su rayuwa gaba ɗaya, ta isa su rayu a kanta duka. A ɗaiɗaiku in kowa ya imani ya aiki na gari, zai yi amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, zai haƙura, to me matsalar kuma al'umma? To ya bayan Allah, zai mana kyau a ce mun ɗan tsaya kaɗan yau wannan juma'ar, mun ɗan dubi wannan surar saboda kallon da salaf suke mata. Mu ma mu ɗan kalli abin da Allah ya kaddara za mu kalla a ciki don mu ɗauko wasu fa'idodi, sannan kuma don hakan ya tunzura mu zuwa aiki na gari da kuma ƙarfafa imaninmu. Allah ta'ala ya fara da bayan bismillah ya yi rantsuwa da zamani, wanda fa yi rantsuwar Allah ne. Kaga mai rantsuwar shine alkhaliqu, mai rantsuwar kuma daga shi ake zuwa gurinsa za a koma. Kaga babba ne sha'anin, in ka duba mai rantsuwar, rantsuwar babba ce. Sannan kuma abin da yake nufi da al'asar, ad-dahru kulluhu, gaba ɗayan zamani Allah ya rantse da shi. Allah ta'ala kuma ya rantse da zamani saboda abin da yake cikin zamani na ababen mamaki. A cikin zamanin nuka za ka ga wata al'ummar ta tafi gaba ɗaya, wata kuma ta zo, generation ya ƙare gaba ɗaya. Kaga ɗan wanda suka rage na wannan irin na generation ɗin baya su ‘yan kaɗan ne. Har ka ga wanda ya tsawon rai a ciki ya kai shekara irin 90 da wani abu ɗin nan, abokai sun masa ƙaranci. Duk abin da zai tattauna, zai tattauna da wanda ya san abin da su ba su sani ba, har ma ka ga hirar ba ta mai daɗi. To sannan wasu jama'ar su zo a cikin zamani. Kaga a cikin wannan akwai abin mamaki wanda zai sa ka kai imani da Allah. To Allah ta'ala ce innal insan, bayan rantsuwar, kaga jawabin rantsuwar kenan. Wannan shine jawabin rantsuwar. Hakika mutum, kaga da inna, wanda wannan harafi ne da yake fa'idantar da ƙarfafa zance, hakika tabbas haka abin yake. Kaga wannan ya tabbatar da zancen ta hanyar amfani da adatu tawkid, wannan inna din. Al-insan, bayan inna din al, wannan al din ta shigar da kowanne mutum ba wariya, saboda ana ce mata wannan al din lil istighraq, ana amfani da ita ne a ɓangaren usulul fiqh don ta fa'idantar da umumi. Yawa, saboda ita wannan al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi, haka take, tana fa'idantar da umumi. Ita wannan al din ta shigar da kowa dan kada wani ma ya fita daga cikin lissafi. Al din ta shigar da kowa, ba ta ware kowa ba, tana fa'idantar da umumi. Kullu insanin fi khasara, kowanne mutum a cikin asara yake, kowanne mutum sai wanda Allah ya togaci. To shi kuma mutum ana faɗa wa mace ko namiji al'insan ba, amma mace kuma ba a ce mata insana, ba a faɗa mata, sai dai idan kuma jam'u ƙilla za a yi, idan karantar da ita za a yi. To sannan Allah ta'ala ya ce mutum lafi khusrin, ai yana dilmiye, yana nitse, tsumu-tsumu ya nitse a cikin asara, ta kewaye shi ta kowanne ɓangare ita asara ɗin. To wannan shi ya fi kaiwa matuƙa cikin balagar zance da fasahar zance fiye da a ce mutum mai asara ne, saboda idan aka ce yana cikinta to ta kewaye shi ta kowanne ɓangare. Amma mutum lakasir ba bai nitse a ciki ba ke, amma yana cikinta tsamo-tsamo. To ita kuma asara ai kishiyar riba ce. Asara tana nufin halaka da tawaya. Abinda ake nufi da asara shiga wuta. Abinda ake nufi da asara tabbatar fushin Allah akan mutum. Abinda ake nufi da asara rashin samun aljanna. Abinda ake nufi da asara rashin samun yardar Allah. Wannan duka lafuzan an samo su ne daga fassarar da aka yi wa khusr daga malaman tafsir, sun fassara shi a haka. To kaga idan ka duba wannan duka ba ikhtilaf ne suka samu na attabad ba, at-tanawwu ne, kowa ya fassara haka. Yawa, asara shiga wuta, asara tabbatar fushin Allah, asara rashin shiga aljanna, asara rashin samun yardar Allah. To mutum yana cikin wannan. To ya ƴan uwa, ita wannan asarar tana tabbata ga mutum ne sakamakon nisanta kansa da Allah, ta hanyar barin bin abin da Allah ya ce ya bi, ta hanyar aikata abin da Allah ya ce kar ya aikata. To kuma ita wannan asarar ta sha bamban, wata kaɗan wata sama, ta sha bamban, wata ta fita wani yawa, wata ta fita wani kaskanci, akwai mafi girma, akwai mafi karanta. Saboda haka kafiri yana cikin asara, munafiki ma yana cikin asara, mushriki haka, murtaddi ma haka. Wanda duk ya bar imani da Allah da aiki na gari ya zamo daga cikin kafirai, Ko mushrikai ko munafiki, a zahiri imani amma a ɓoye ya ɓoye kafirci, ya bi shaiɗan, to wannan yana cikin hasara. Ga ayoyi nan da yawa, Allah zai ce faqad khasira khusranan mubina. Allah ta'ala kuma zai ce wanda ya irin wannan, dalika huwal khusranul mubin. Allah ta'ala zai ce wa khasira hunalikal kafirun. Allah ta'ala zai ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, dalika huwal khusranul mubin. Ga sunan da yawa a cikin Alqur'ani. To mu sani ya bayan Allah, wanda yake kirkirar wani abu ma ya soko shi cikin addini, abin da Allah ta'ala da manzo sallallahu alaihi wasallam ba su shar'anta ba, shi ma yana cikin asara. Wanda yake cin riba yana cikin asara irin tasa kenan. Wanda yake halatta jinin mutane yana kashe su yana cikin asara. Mai keta mutunci na mutane yana cikin asara. Mai cin dukiyar mutane bil batil yana cikin asara. Haka wanda yake sakin harshensa akan ƙarya, shaidar zur da maganar da ba cika ta zai ba, shi ma yana cikin asara. To ya bayan Allah, wa'annan duka suna cikin taɓewa da asara har sai sun tuba sun koma zuwa ga Allah. To ga togace kuma da Allah ta'ala yayi, illal ladina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wannan shine wa'anda waccan asarar bata shafe su ba. Wannan Allah ta'ala ya togaciya, dukkan wanda ya kuɓuta, dukkan wanda ya sufanta da wa'annan sufofin, to shine ya kuɓuta daga waccan asarar. Sifa ta farko, al-imanu, imani. Na biyu, aiki na gari, al'amalu salih. Na uku, at-tawasi bil haqq, yi wa juna wasiya da gaskiya. Na uku, at-tawasi bis sabr, yi wa juna wasiya da haƙuri. To kaga ko idan ka duba zaka ga ana samun abubuwa da yawa inda gaskiya take, a nan zaka ga kaman ahalinta sun yi karanci, kaman tana da ɗaci, kaman mutane ba sa santa. Abinda za a faɗa wa mutum, za a faɗa masa wanda zai masa daɗi ne, ba gaskiya ake kalla ba. Idan mai abin hannu ne ko ɗan siyasa wanda yake da wata madafa ta iko ta siyasa, me za a faɗa masa wanda bai soki muradinsa ba? Ba gaskiya ba. Kaga an karkace wa tawasau bil haqq kwata kwata, saboda in ka faɗa masa gaskiyar ba lalle ku shirya ba, ba ita yake so ba. Abin da yake so ka yabe shi ko akan ƙarya ne. Abin da yake so ya ƙarya ka ce yafi kowa imani. Abin da yake so ya ƙarya ka ce yafi kowa gaskiya. Ka gaskantar da shi dai a matsayinsa na maƙaryaci. Wannan yake so, ko da kuwa ga maƙaryaci can, ga mai gaskiya can, kuma za ka ƙaryata shi, zai so haka. To sannan bayan haka, ya bayan Allah, mu sani shi imani wanda shi aka fara ambata a wayannan sifofin, kalma ce wacce take da wato alaƙa da zuciya da kuma ayyuka. Imani yana tabbata a zuciya, amma dalilin da zai gwada maka akwai shi shine alamominsa da za a gani akan gaba. Idan ba alamomin nan akan gaba, shaida ce babu shi a zuciya. Ƙa'ida haka take. Imani ba kwalliya ba ce kawai ka riƙa faɗa da baki. Imani tabbata yake a zuciya, aiki ya gasgata shi, kamar yadda Alhassan al-Basri ya ce ma wa fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Abinda ya tabbata a zuciya amma aiki shi zai gwada akwai shi. Alqur'ani ya yi magana akan imani, sunna ta yi magana akan imani, maganganu masu yawa. Ya ma'anarsa take, ya sifar imani take, ya sababin samun imani yake, hanyoyin da za a biya ƙaru, hanyoyin da za a biya ragu, ya daɗin imani yake, ya sifofin ahalin imani suke, sakamakonsa a duniya da lahira, akwai su. Amma da gaske ga aya ƙwaya ɗaya, Allah ta'ala ya ce su dai muminai sannu dai su ne idza zukirallahu wajilat qulubuhum, ɗaya, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, biyu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, uku, alladhina yuqimuna as-salata, huɗu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, biyar. To ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun, ga jaza'i kuma ya zo, inda rabbihim wa maghfira wa rizqun karim. Alqur'ani akwai su masu yawa, sifofin muminai da sakamakon su. To matsala ɗaya, muna haddace su gaskiya kam, ana haddace su, ana rera su, ana tatbiq bin karanta su. In ka ji ana karanta su, to sai dai wani me content ɗin ayar, me a ciki, ya alaƙar ka yake, da mudubi ne in ka leka kanka zaka gano kanka a ciki, ko a'a kawai karanta shi kai ka bashi, shine matsalar. A sunna ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ɓangare ɓangare ne, 60 da mara ko 70 da mara, amma mafi girma faɗin la ilaha illallah, wanda ya fi ƙasa kuma kawar da cuta daga kan hanya, kunya ma wani ɓangare ne na imani. To kaga imani akwai ayyuka a cikinsa. To wajibi ne akan musulmi lallai Ya riƙa ƙoƙari kullum ya ga ya zai tashi daga matattakala ta musulunci, ya tafi ya tattaka ya kai daraja, ya kai matattakala, ya kai wani mataki, wani matsayi na imani. Saboda shi daraja ta imani tana da girma, tana kuma da girman daraja da matsayi. Sannan in ya taka wannan kuma ya dinga ƙoƙari yana ƙara imanin, yana ƙara imanin da ayyuka na gari da barin munanan ayyuka, har sai ya kai kuma mataki na uku, darajatul ihsan. Wannan su ne maratibuddin. Al-islam na farko, matattakala ta biyu, kana nan kana ƙara ƙoƙari sai ka kai martaba ta imani, ka zama mumini. Kana ƙoƙari sai ka kai martaba ta al-ihsan, ka kai muhsin. To idan ka kai wannan, ka ƙure ƙololuwa. Ya bayan Allah, aiki na gari wanda daga cikin abin da ya tattaro akwai ayyuka na gari wanda suke na zuciya, akwai kuma ayyuka na gari wanda suke na gaba. Amma dai abin da mutum yake iya tashi da shi ya shiga wata halara wacce take zai sami yardar Allah, ya taka wani matsayi wanda zai sami yardar Allah, fuffuke ƙwaya biyu suna da muhimmanci: al-iman wal amalu salih. Da imani da aiki na gari a tare suke tafiya kullum. Innal ladina amanu, zaka ga, wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Zaka ga innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Innal ladina amanu, zaka ga, wa amilus salihat. To wannan yana gwada maka a tare suke. Abin da yake na zuciya, na baɗini, kamar tauhidin mutum, kamar sansa da Allah, sansa da manzan Allah, sansa ga waliyan Allah, ƙinsa ga wanda yake maƙiyin Allah, ikhlasinsa, tsarkake niyya. Akwai kuma ayyuka na zahiri na imani, kamar ga su nan da yawa tsakanin bawa da mahaliccinsa, kamar sallah, azumi, addu'a, nisantar haram cikin abin da zaka ci da abin da zaka sha da abin da zaka sa. Akwai abin da yake tsakanin bawa da ƴan uwansa ababen halitta, kamar kyautata wa iyaye, ɓangare ne na imani, kyautata wa ƴan uwa na kusa, kyautata wa maƙota, kyautata wa sauran mutane, kai hamma dabbobi, da kuma nisanta daga cutar da su ta hanyar kashe su ko keta alfarmarsu ko kuma cin haƙƙinsu ta kowanne fuska. Wannan shi ma imani ne. Kaga imani kenan ya tattaro aikin zuciya, aikin gaba tsakaninka da Allah, aikin gaba tsakaninka da bayin Allah, hamma da dabbobi. Ya bayin Allah, wasiya ɗin nan da gaskiya lallai ta ƙunshi, tana cikin aiki na gari. To amma kuma an keɓe ta da ambato saboda muhimmancinta, a kuma janyo hankulan mutane zuwa a dinga faɗa wa mutane gaskiya, a dinga jan hankalinsu. Saboda idan mutane suka ce ai in dai ni na tsira ba ruwana kuma da jawo wani zuwa turba mai kyau, wannan tunani ne mai kuskure, mai kuskure. Daga Kaisu bin Abi Hatim Hazim yake cewa Abubakar ne Siddiq ya tashi yayi huɗu ba, ya gode wa Allah, ya ce wa mutane: hakika kuna karanta aya amma ba ku fahimce ta ba. Kuna karanta ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum, kuna tunanin in dai ku kun shari'a, dan wani bai shari'a ba, dan wani bai zo yayi ma'arufi ba, dan wani bai nisanci munkari ba, in dai kai ka a kanka ka zama salihi, to ba sai ka zama musulhi ba. Haka kuke karantawa. In dai kai ka gyaru, to ba sai ka zama mai kawo gyara ba kuma. Yace a'a, ni na ji ma'aikin Allah ya ce a nan ayar, mutane idan suka ga munkari ba sa canza shi, to daf Allah yake da ya game su da azaba. Har kai nagarin, har kai idan ka zama nagari amma kuma baka ƙoƙarin kawo gyara dan kai ka zama nagari, to idan azaba ta zo kama wa'annan da ba nagari ba, har kai nagarin za ta hada kai kuma abin da ya janyo ma da ka zama nagari ba kai ƙoƙari gurin gyara ba. Saboda haka shi mumini dan ya zama salihi a karan kansa baya isassa, sai at-tawasau bil haqq shine ya cika. Dole yayi ƙoƙarin gyara na kusa da shi. Gyara kansa bai ishe shi ba, in ya gyara na kusa da shi shine ya shiga cikin at-tawasau bil haqq. Har Jarir bin Abdullah ya ce ne wa Annabi bai'a sallallahu alaihi wasallam akan zan tsaye da sallah, zan ba da zakka, zan dinga yi wa musulmai kuma nasiha. Kaga yin nasiha wajibi ce. A nan ne alkhairi zai yadu, ma'arufin da ba a san shi ba za a san shi, munkarin da yake munkari za a guje shi. Amma fa a yi ala basira, a yi akan hikima, ba da cin zarafi ba, ba da tsangwama ba, ba da kyara ba, ba da kaskantar da mutane da kunyata su ba. A'a, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Lalle ayi an san abin da ake faɗa din, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsanu inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sanda za ka yi nasiha, kai sigar da ake so a yi nasiha. Saboda haka akwai fiqhun nasiha, ka sami fiqhu ya ake yin ta.
To ya bayin Allah, mu sani sauran alamomi na alkhairi suna tattare da amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Allah ta'ala ce: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. Me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan shi ya janyo khairiya ga wannan al'umma. To sannan at-tawasaw bis sabr, shi ma wannan nasiya da haƙuri, lallai lallai in dai za a yi imani, a yi aiki nagari, a dinga ya juna amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, abubuwa za su taso. Mutum zai fuskanci tsangwama. Shi yasa Allah ta'ala ya hakaito kan harshen Luqmanul Hakim: ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sai ce wasbir ala ma asabak. Saboda zaka karɓi sakamako zai biyo baya na tsangwama, ka fiye kaza, ka fiye takura, an fi so kawai ka bari kara zube, ai ta yin abu wanda yake munkari ne, ba za a kame hannun mai yi ba, wanda in cutar ta zo. To amma idan ka faɗa, ka faɗa, ka ci gaba da faɗa, ba a ji ba da baki, sai ka ƙi a zuciya. In kuma za ka iya kawarwa da hannu, sai ka kawar. To wannan shine at-tawasau bil haqq, at-tawasau bis sabr. Ya bayan Allah, idan muka duba za mu ga menene mafi kyan abin da wannan surar ta tattaro na daga ma'anoni, da kuma yadda ta ba da wato amsa ga abin da muke buƙata na samun yardar Allah, amsa da abin da muke buƙata na fita daga asarar da Allah ta'ala ya gama kowanne mutum da ita. Me mafi kyan wannan surar? Babu mafi kyanta. Muna da matuƙar buƙatar ta, amma fa buƙata ta nazari da aiki. Muna buƙatar wannan surar mu karanta ta, wal asr, mu yi tadabburi cikin ta, mu fahimci ma'anoninta, mu yi kuma aiki akan abin da ta kunsa. In dai muka yi haka, muka tattaro wa'annan, to insha Allah mun yi hannun riga da asara da taɓewa. Allah ta'ala ya nesanta mu da asara da taɓewa. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على خير خلقك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.